Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Taskar Film YouTube channel. Barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya, tare da fatan kowa ya tashi lafiya. A yau muna ɗauke da wani sabon darasi inda za mu kawo muku yadda mace za ta gyara gabanta, ko kuma in ce farjinta, yadda za ta tsaftace shi daga barin wari ko hamami da yake damunta yayin da ta je, ko kuma ya ma zan ce ne, da yake damunta. Misali, mace za ka ga ta zo tana zaune lami lafiya, ciwon sanyi yakan kawo mace gabanta ya ringa wari, ko ya ta je ta kama ruwa gabanta yana wari, ko kuma haka kawai ma dai in ta taɓa gurin ko kuma ta sa abin da za ta ji gabanta yana wari, wato bai yi fresh ba kenan, yana da ta samu matsala. Ciwon sanyi yana kawo wannan da kuma sauran abubuwa. Sannan za mu kawo muku magunguna wanda akwai magani na ciwon al'adar ‘ya mace, wanda in al'adar ta ya zo, wato ina nufin period ɗinta in zai zo, za ta ji cikinta yana ƙullewa, yana murɗewa da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar, tana shan wahala sosai. To yau insha Allahu za mu kawo muku ainihin magunguna, za mu sanar da ku domin wanda za a yi amfani da shi ‘yan uwa amfana. Baya da haka, akwai ƙarin mai gida manne mata, wanda za mu gaya uwar gida wanda za ta yi amfani da shi. Insha Allahu ta yi wannan abubuwa, ta yi wannan haɗi, mai gida zai fashe mata da kuka, ko kuma in ce ya mace mata. Sannan shi kanshi mai gidan ba a bar shi a baya ba, shi ma akwai abubuwa da za mu faɗa wanda shi ma zai amfani da shi, insha Allahu shi ma zai samu waraka. Da zarar an yi an zo an samu uwar gida, uwar gida za ta ji kamar yau aka fara haɗuwa. Mai sauraro, mu je zuwa. To masu kallo da sauraron mu, da fari dai za mu fara ga ainihin gyaran ita kanta ‘ya macen kafin mu zo ga ainihin maganin wanda za ta yi amfani da shi ta magance warin gabanta. Za mu fara yi faɗin maganin wanda za ta yi amfani da shi wanda mai gida zai manne mata ya ji kamar yau ya ɓare ta. Wannan kenan. Sannan shi ma mai gida akwai naka kai ma tsarabar. Yanzu za mu fara da kan ainihin ɓarin mata, abubuwan da za su yi amfani da shi wanda za su ainihin kashe mazajensu da daɗi, wanda ba sai an je gurin boka ko malam za a mallake mai gida ba. A'a, iya wannan haɗin idan muka sanar muku da shi, insha Allahu ina mai tabbatar muku da cewar za a samu gamsuwa kuma za a yi mana addu'a. Domin jin daɗin wannan abu, za a iya mana comment ko kuma a subscribing na wannan tasha. To mai sauraro, hayya! Uwar gida, ga yadda za ki mallake mijinki a kan gado, ba ruwanki da boka ko malam. Kitson damo ya daɗe yana taka muhimmiyar rawa ga ma'aurata, inda wasu ma'auratan ba su san da wannan ba, ko kuma ba su san tarihinsa ba, ko kuma ba su san yadda ake haɗa shi ba. A inda yau insha Allahu za mu sanar da ku yadda za ku haɗa shi domin jin daɗi da samun gamsuwarku mai ɗorewa. To uwar gida, idan kika zo ainihin kuka taho kwanciya ke da mijinki, a yayin da kuka zo saduwa ke da shi, to kafin ku kwanta, uwar gida, za ki nemo kitson damo. In kika samu kitson damo, za ki ainihin samo zumarki mai kyau. In kika samo ta, za ki zo ki haɗa ta da wannan kitson damon, ki ainihin kwaɓa su. Bayan kin kwaɓa, kafin ki kwanta da mijinki, za ki ɗan je ki ɗan samu ki lakaci kaɗan, sai ki ɗan yi matsi da shi. Kai uwar gida, bayan kin gama yin wannan matsi da wannan abu, sai ki dawo sannan ki saurari mai gidanki. Ina mai tabbatar miki da cewar mai gidanki sai ya rikice, sai ya yi ihu, sai ya yi kuka sosai yadda ya kamata, zai ji canji kuma za ki gani a jikin shi, kuma ke kanki zai ainihin gaya miki. Abu na biyu, in so kike ki mallake mai gidanki gaba ɗaya, ya zama daga ke sai ke, daga ke ba wata, nan ma za ki samo kitson damo. Bayan kin samo kitson damo, sannan sai ki samo ainihin zumarki. In kika samo zuma, sannan za ki samu lalle. Uwar gida, ki samu lallen ki tankaɗaɗɗe mai kyau, sai ki haɗa shi da shi ainihin wannan kitson damo da zuma, sai ki kwaɓa shi guri ɗaya, sai ki samu roba ki mai kyau, sai ki ajiye. Bayan kin ajiye shi, shi baya lalacewa, zai daɗe Babu wani abu da zai taɓa shi. Sai ki zo, duk lokacin da kika zo, kafin ku zo kwanciya ke da mijinki, ko da yaushe za ki ringa yin matsi da shi. Bayan kin matsi da shi, sannan za ki ringa shafawa a kan farjinki, ko kuma in ce a kan gabanki, gefe da gefe za ki ringa shashafawa. Uwar gida, gabanki zai ciko ya tum-tum, ya muƙeƙe, ga ruwa. Kai, uwar gida, mai gida zai huta sosai, za ku samu canji. Sannan in ainihin uwar gida za ta karɓi angonta, wato ma'ana mai sabon aure, bayan an yi dafe-dafen nan da za a yi na kaza kenan, to a gefe uwar gida kar ki manta da man da ainihin kitson damo. Shi ma ana saka shi a cikin wannan kazan, a dafa da shi ya lugub, sannan a ɗauka a ci. Insha Allahu uwar gida za a more. Sannan za mu koma ɓangaren ainihin ciwon ciki na al'ada na mata, wato period, wanda mata suke yi kenan a ainihin duk ƙarshen wata. To za a samu wani abu, wata ciyawa da ake dafa shayi da ita, wato ainihin na'ana'a. Uwar gida in ta samo na'ana'a, za ta samu ainihin Lipton. In ta samo Lipton ɗinta, sannan uwar gida za ta koma ta ɗan samu siga, ta samu siga, za ta je ta dafa ita wannan na'ana'a da shi, ta yi kamar shayi. Insha Allahu a yayin da ake wannan period aka yi amfani da wannan, in har ciki yana ciwo ko mara tana ɗaurewa, in dai aka yi wannan abu, insha Allahu, insha Allahu za a samu waraka, kuma za a yi mana comment a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Za mu koma ɓangaren maza. Idan mai gida zai zo ya saurari iyalin shi, to kai ma mai gida kar ka manta da kitson damo. Za ka samu kitson damo, kai ma ka ainihin samu zuma. In ka samu zuma, sannan za ka zo ka kwaɓa ta ita ma a guri ɗaya. Lokacin da ka je fuskantar iyali ko za ka sadu da iyalinka, za ka ainihin lakaci wannan kitson damon haɗe da zuma, ka shafa shi akan azzakarinka, ka shafe shi tsaf, sannan ka koma ka je wurin uwar gida ka saurare ta. So ina sanar da kai mai gida, yayin da ka shiga cikin jikin uwar gida, to ranar za ta ji ta babu ita. Don tun da take a duniya ba za ta taɓa jin daɗi da gamsuwa irin wannan ranar ba. A jikinta za ka gane, kuma za ta gane, kuma za ta sanar da kai irin yanayin da take ji. Kuma kai da kanka ba sai ta gaya ma ba, za ka ga canji wajen biyayya. Kai kanka wajen ainihin harkar kwanciyarka za ka ji sauyi sosai. Za ka daɗe kana harkokinka ba tare da ka gajiya ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin irin abin da za mu tattauna zuwa nan da ɗan lokaci, kuma insha Allahu za mu ƙara kawo muku yadda mace za ta kawar da ainihin warin farji daga jikinta, ya zamto ta tsaftace jikinta, ba wari, ba hamami, ba zugi, ba komai. Insha Allahu za mu zo muku da shi nan gaba. Subscribe domin samun ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen karatu namu na ainihin Mijinki Sirrinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai tarin albarka.